Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum. Sunana Amir Bashir. A yau insha Allah zan yi bayani akan abin da ake kira TVL, ma'ana total value locked. So da farko, menene total value locked? Idan aka ce total value locked, ana nufin adadin kuɗi da aka rufe akan wannan project ɗin. Mun sani cewa ana rufe kuɗi ta hanyoyi daban-daban akan project, misali ta hanyar liquidity pool. Idan kai providing liquidity a cikin asset, ba yadda za a yi ka cire wannan kuɗin naka daga cikin wannan asset ɗin har sai wannan lokacin ya cika. Hanya ta biyu kuma ita ce ta hanyar staking. Idan kai staking kuɗinka a cikin wannan project ɗin, shi ma ba za ka iya cire kuɗinka ba har sai lokacin da kaɗe ba, misali in shekara ne, in wata ɗaya ne, in wata 5 ne. Idan kai providing liquidity, idan kai providing staking a cikin wannan, so da zaran ka yi providing kuɗi domin gudanar da staking a wannan protocol ɗin, mun sani cewa ba za ka iya removing wannan kuɗin ba. Haka na a tsarin borrowing ko kuma lending, idan ka je ka yi borrowing kuɗi daga cikin wani protocol ɗin, kamar irin su MakerDAO ko wani protocol ɗin da suke lending wannan borrowing, lending and borrowing services ɗin nan, so idan ka ari kuɗi daga ciki ka zuba wannan collateral ɗin, mun sani cewa ba za ka iya ɗauka ba. Haka na in terms of lending, idan ka je ka ara kuɗi a cikin protocol ɗin, in ka kulle shi ba za ka iya cire shi ba har sai wannan lokacin da aka ɗauka ya ci ya kai, sannan za a ɗaibi wannan kuɗin a dawo maka da su. So duk wani kuɗi da aka rufe akan wannan protocol ɗin ko kuma akan wannan project ɗin, ko da ta hanyar liquidity pool ne, ko ta hanyar staking ne, ko ta hanyar lending ne, ko ta hanyar borrowing ne, wannan kuɗin su ne ake kira total value locked. So most of the time, kamar yadda na faɗa muku, ana bibiyar total value locked ne ta hanyar kallon project da suke hidimar DeFi, project da suke hidimar decentralized finance, saboda su ne wayanda suka yi disrupting tsarin financial system, tsarin traditional financial system. So idan mun kalla, zamu ga wani project ne suke hidimar DeFi. Idan mun kalla a nan gurin, zamu ga cewa ga project da dama. Kamar a nan gurin, idan mun shiga DeFi Llama ɗin nan, yi browsing, zamu ga, zan aje link din a comment section. So zamu ga project da dama, ga total value lock na gaba ɗaya kasuwan crypto din gaba ɗaya, from stablecoins, Ethereum da sauransu. So za mu iya kallon different protocols, different blockchains, da kuma sai mu ga adadin abin da aka rufe akan wannan blockchain din. Idan mun ɗauki Ethereum, za mu ga an rufe, an yi locking din for the $7.488 billion worth of Ethereum. So duka aka yi reserving a cikin wannan pool din. So duk wani protocol da yake karkashin Ethereum, idan mun duba anan, zamu gan shi, irin su Lido. Lido is a lending and borrowing protocol. I mean, yes, ana yana offering wannan lending and borrowing services din, kuma ana harkar liquid staking, liquidity staking. So zaka yi staking, sannan kuma ka je ka ƙara restaking wannan asset din naka. So idan ka yi staking asset, zaka iya a kan protocol na Lido, za su baka wani adadi na wannan abin da kai staking domin ka je kai amfani da shi. So akwai project da dama irin su Aave, irin su EigenLayer. So irin wannan, kaga wannan protocol ne wanda yake hidimar wannan liquid staking din. To idan ka yi staking asset za akan wannan EigenLayer ɗin nan, za a baka wani asset wanda yake daidai yake da wancan asset din da kai staking. Za ka iya zuwa kai kashe shi, sakamakon a da idan kai staking kuɗi, ba za ka iya amfani da kuɗaɗen nan da kai staking ba. So tsarin wannan EigenLayer ɗin nan sun ba da damar idan kai staking kuɗi, kuɗaɗen naka still suna staking, kuma za ka iya ɗaukar su ka je kai wata hidimar da su. So wannan, kaga wannan project din yana hidimar, yana aikin lending, wannan restaking, wannan decentralized exchange sai kamar Uniswap. Uniswap ce ma. Ga wannan Binance, yana harkar liquid staking. So duka waɗannan tsarin staking ne, tsarin lending ne, tsarin borrowing ne, farming, duka ta wannan hanya ce kadai ake kulla kuɗi akan blockchain. So idan mun kalla duka wayannan blockchain sun, zamu gani kowane blockchain yana da nashi tsarin, kuma yana da protocols akan shi wayanda aka gina, kamar Tron. Zamu iya kallon adadin kuɗin da aka rufe akan Tron, 7.16. So 7.16 gashi nan, ga harkokin wannan lending ne, wannan CDP ne. Ban san menene CDP ba, amma na tabbatar harka ce ta aje kuɗi a cikin wannan. Ga real world asset, tsarin real world tokenization, ga tsarin decentralized exchange staking pool gashi nan. So duka wannan kuɗaɗen da ake rufewa a cikin wannan asset su ake kira da liquidity pool. So idan mun kalla, za mu ga cewa kowane project a nan gurin yana da adadin abin da aka duka wayannan project din da muke kalla suna ƙarƙashin Tron ne. Za mu iya kallon wayanda suke ƙarƙashin Solana, BSC, Base, Arbitrum, Bitcoin. Duk wani project da adadin abin da aka rufe a kan shi Za mu kalla cewa duk wayannan protocols din ana rufe kuɗi a kansu, kuma wannan rufe kuɗin ne yake jawo a abin da ake kira total value locked. Yanayin the more ake rufe kuɗi akan wannan asset din, the more yake determining. So misali, kai a matsayinka na trader, mai amfanin wannan TVL din a wajenka, ko kuma a matsayinka na investor? Da zaran ka ga adadin abin da ake rufewa akan wannan protocol din yana increasing, so haka yana nuna maka akwai good flag akan wannan project din, alamun investors suna yarda da project din. Saboda idan har project din ba shi da kyau ko kuma ba a yarda da shi, da yawa al'umma za su dinga kwashe kuɗin su ne daga ciki. So amma da zaran kaga ana rufe kuɗi a cikin wannan protocol din for a long time, misali kaga Ethereum total value locked yana increasing over time, ka tabbatar mutane suna believing in Ethereum ne, kuma ba wai suna siyan Ethereum su aje shi na kwana ɗaya, kwana biyu bane. A suna siyan Ethereum ne su aje shi na shekara da shekaru. So wannan yana nuna maka ci good sign akan project na Ethereum. So idan zaka invest in, zaka kalla. So misali yanzu as a trader, zaka iya zuwa kai amfani da total value locked wajen neman project wanda ya kamata ka shiga kasuwa a lokacin da shi. Misali yanzu zaka iya zuwa ka dubo wayannan tokens da suke kasan nan. Duka wayannan project din da kake gani a irin su Lido din nan, su F, su waye, su EigenLayer, su EtherFi, dukan su suna da wani token nasu na karkashi na kasa nasu na kansu, kuma dukan su protocol ne da suke under Ethereum. So a nan gurin yanzu zaka iya zuwa ka duba wanne ne daga ciki. Nan yanzu idan mun kalla, zamu ga total value lock na Lido nawa ne? Is 24.13 billion dollars. In the last one day, ya adadin abin da aka rufe ya yi decreasing by 2%. In the last 7 days ya yi decreasing by 7%. In the last one month ya yi decreasing by 4%. So za ka kalla ka ga, is it increasing or decreasing? Misali yanzu a nan gurin zamu ga in the last one month wannan F din ya yi increasing by 6%. So kaga alamun ana dan zuba masa kuɗi. Zaka iya neman wanne ne aka fi saka mai kuɗi. Yanzu misali zaka iya kalla a nan gurin ga wani 6% in the last one day ma, in the last 7 days an dan kalle shi. Zaka iya shiga ka je ka duba Ethena. Ethena project ne wanda yanzu haka yana cikin kasuwa, akwai shi a cikin kasuwa. So a matsayin ka na trader, zaka iya ɗaukar wannan Ethena din ka je Trading View kai analysis na ta Ethena. Misali yanzu ka duba Ethena, ga shi nan, ina sunan shi, shine symbol din shi. Zaka iya adding din shi, ka duba, ka nemi entry ka, perfect entry, ka zana a zanen ka. Misali ka fitar me yake forming in the last one hour. Misali kai top down analysis, ka kalle shi, ka karanta market structure nashi, is it uptrend, downtrend? Misali based on abun ga gashi nan yayi breaking previous swing points. Wannan is the lowest swing point da ya forming, gashi kaza kaza. Ka fitar da support and resistance ɗinka. Idan har ka sami entry based on abin da ka gani, sai ka shiga kasuwa. Za ka yi taking ɗin shi a 1 minute time frame, kai scalping ɗin shi, tunda in the last one day ya ɗan yi performing wani abu. Aka iya shiga. Currently the market is consolidating. Gashi nan asset ɗin daga nan gurin ya ɗan yi dropping, ya yi dropping. So za ka iya zano wannan, za ka iya zano wannan ɗinka, za ka iya zano trend line ɗinka. Da zaran ya zo ya yi breakout of trend line naka daga sama, ka shiga kasuwan. In top down analysis kai, whatever approach kake apply na kasuwa wajen shiga kasuwa, zaka iya apply din shi, ke taking advantage na wannan price movement din, ka shiga kasuwa. So kaga baka je ka ɗauko token wanda ba shi da komai ba, ba wanda yake kallon shi, babu wanda yake duba shi, ka je ka shige shi. Misali yanzu mun duba category na Tron. A Tron yanzu mun kalla, zamu ga akwai project da dama, akwai project da dama. Ga wani wannan Justin Sun din nan, ya increase total value lock din shi in the last one month, ya increasing. Bari mu duba wani, bari mu duba wani. Ga wani nan, in the last one day ya increasing sosai. Ya sunan shi? Sibdos, is it Sibdos? Za mu iya shigan shi domin mu ga symbol din shi, sai ya fi mana sauki. Za mu ga gashi nan, in the last one day total value lock din shi ya increasing. Wannan sunan shi SIS. Za ka iya shiga cikin wannan Trading View din naka, SIS USDT. Rubuta SIS USDT, yana reflecting. Za ka ɗauko shi kai adding ɗin shi. Idan kai adding ɗin shi, so za ka iya duba shi. Misali yanzu ga shi na a 4 hour time frame. Za ka iya duba ka ga wannan wajen da ya zo, ka duba previously ka ga akwai wani level. Wannan level ne, tun daga shi nan a nan gurin ya dan zo ya dan cije a wajen. Za ka iya duba ka ga a baya wannan level ne ko kuma kawai waje ne na dan wannan ne zai wuce. So misali za ka iya ƙara jawo baya. No matter how long level din yayi forming a baya, in dai kasuwan ta taɓa respecting din shi, tunda kasuwan is a long term bearish trend. So za mu kalla a nan gurin kasuwan ta taɓa zuwa wannan level din. So za mu kalla a nan gurin wannan level ne, gashi nan a nan gurin, gashi a nan gurin, gashi a nan gurin. Kasuwa ta yi respecting din shi multiple times in the past.
Wannan tun wajen 2023 kasuwan ta forming level din, gashi nan obvious level ne, gashi nan sau ɗaya nan a nan ya taba acting a matsayin resistance. So aka iya dubawa, ka ga nan gurin wannan ya ishe ka, is sufficient for you as a trader. Ka samu wannan level ne, major level ne wanda kasuwan ta yi forming din shi tun a 2023. So there is high tendency na wannan kasuwan za ta iya bouncing a nan gurin. So ko scalping approach ne zaka iya taking, ka dan duba, ka dan ƙara gyara chart. So a nan gurin bayan ka samu, za ka iya kaga yanzu ka buɗa shi, ka tabbatar wannan level ne mai kauri a baya, tun daga shi da kasuwan ta zo ta to nan gurin da sauri, amma tana zuwa nan ta dan cije. Za ka iya kai dropping to lower time frame. In kai dropping to lower time frame, sai ka nemi wani reversal pattern. A head and shoulder ne, a double bottom ne, a cup and handle ne, a kaza, duka wannan zaka iya fitarwa a nan gurin. Da zaran ka sami entering ka zaka fara trading token din, saboda ka tabbatar me token din total value lock din shi yana increasing over time. Adadin abin da yake ake rufewa akan wannan protocol din karuwa yake ba raguwa ba, wanda definitely zai affecting wannan price din na token din. Tun daga shi nan in the last one day total value din lock din shi yayi increasing by 36%. In the last 7 days yayi increasing by 31%. In the last one month kuma yayi decreasing by 33%. Kaga recently, sati ɗaya sati biyu da ya wuce ya fara wannan tashin, aka dawo ana yana attracting mutane, tunda protocol din is all about what? Cross chain ne, tsarin tura asset from one blockchain to another. Misali, zaka iya tura asset from Ethereum to BSC, Arbitrum to Polygon, ZK Sync to Tron, Scroll to ba kaza. Duka wayannan project din yana bawa wannan blockchain din damar communicating da wannan blockchain din. So wanda shine yanzu wannan tsarin infrastructure din, tsarin wannan interoperability din shine yake trending yanzu. So kaga definitely investors suna kallon wannan protocol din, kuma wanda zai affecting wannan price din nasu na asset ɗinsu, wato SIS. So zaka yi duba shi, ka je in ka samu trading opportunity kai taking, in investment opportunity ne for a long time, zaka iya taking advantage na wannan. Kaga kai as a trader baka je kana trading token wanda ba shi da wani event akan shi ko kuma babu wani volume da yake attracting investors ba. So thank you for watching. Idan ka enjoying, kai sharing ma wasu domin su amfana.